أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da mata waɗanda suke fama da matsala ta basir mai tsiro, ko basir mai fitar baya, ko basir ƙulla ciki, ko basir mai fitar jini ta dubura, ko mai sa kashin jini, ko basir mai tsatsaga dubura, ko wanda yake yin bayan gida da ƙyar da wahala, ko wanda zai ji bayan gidan amma idan ya je ya yi sai dai ya ɓata lokaci amma ba zai fita ba, ko kuma wanda yake fita da tauri ko kuɓul-kuɓul haka. To insha Allahu wannan fa'idar mutum ita zai nema ya haɗa ya yi amfani da ita domin samun waraka. Kuma ko da basir ɗin naka ya jawo ma matsala ta rauni ko rashin ƙarfi ko ya dakushe ma sha'awa, insha Allahu rashin sha'awa ko rashin ƙarfin gaba ko ƙanƙancewar gaba wanda aka same shi sanadiyyar basir, insha Allahu idan kai amfani da wannan magani za ka rabu da wannan matsala ta basir, kuma ƙarfinka zai dawo, za ka dawo da kuzarinka, kuma gabanka zai bar wannan ƙanƙancewan da yake yi, zai dawo kamar yadda yake da. Insha Allahu in dai aka yi ƙoƙari aka jarabta wannan fa'ida. Abubuwan da za a nema da farko, za a samo sassaƙen marke, za a samo cokali 5 garinsa, amma garin sassaƙen marke cokali 5. Sannan za a samo garin sassaƙen ɓaure cokali 7. Sannan a samo garin sassaƙen danya cokali 2. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za a samo. Kowanne garin sassaƙen za a haɗe su waje ɗaya. Bayan ka haɗe su guri ɗaya, kullum za ka riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali teaspoon, za ka zuba a ruwan shayi ƙaramin kofi, sai ka rufe ka bar shi minti 5. In ya jiƙu sai ka shanye. Da safe za ka sha bayan ka ci abinci, sannan ka sha da yamma, sau biyu a rana kullum. Za a yi wannan har wannan haɗi da aka yi sai ya ƙare. Kullum za ka riƙa yi sau biyu, safe da yamma. Sannan idan basir ya ma tsiro ko ya zazzago ma da duburarka ko yana tsatsaga maka dubura, za ka samu waɗannan mayukan a Islamic chemist. Su wa'incan da muka kawo su da farko ana samun su wajen masu maganin gargajiya, amma waɗannan mayuka da za mu kawo ana samun su a Islamic chemist. Mai na farko da za a samu shine man zaitun, za a samo man kwakwa, sannan za a samo man habbatus sauda. Dukkansu za a samu su a Islamic chemist. Za a samo same quantity, ma'ana za a samo yawansu ya zama ɗaya, sai a haɗe su guri ɗaya a mazubi ɗaya. Mutum zai riƙa sa auduga yana dangwalowa, sai ka riƙa matsi da shi a duburanka. Idan za ka kwanta da daddare kenan zuwa safiya sai ka cire. To insha Allahu kana shan wancan kana shafa wannan, in Allah da cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga basir ɗin in yana zazzagowa zai bar zazzagowa, in ya maka tsiro kamar ƙurji zai motse zai koma, insha Allahu ka rabu da matsalar baki ɗaya. Sannan ko da kana bayan gida da tauri da ƙyar, ko ya ɗauke ma sha'awa, ko ya jawo ma matsala ta ƙanƙancewar gaba ko rashin kuzari, insha Allahu in kai amfani da wannan fa'ida za ka samu ƙarfi ƙwarai da gaske. In dai ƙarfinka basir ne ya janye ma shi, insha Allahu kai ƙoƙari kai amfani da wannan fa'ida, ƙarfinka zai dawo, za ka ji ka da ƙwari da nagarta ɓangaren kusantar iyali. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta, idan ana amfana da bayanan da muke kawowa, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, domin shi zai ba ku damar samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Ku yi like na wannan bayani domin hakan zai ƙarfafa mana gwiwa. Sannan wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki, domin akwai masu irin waɗannan matsaloli suna buƙatar magani. A riƙa turawa domin wasu za su amfana ƙwarai da gaske. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.